دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin na miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 1000, yau shekara da 22 daidai. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga yin kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Babu shakka mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba subhanahu wa ta'ala yake magana ga wato ainihin musulmai da kuma masu imani cewa tuhibbunahum wala yuhibbunakum, kuna son su amma su ba sa son ku. To wannan lafazin tuhibbunahum wala yuhibbunakum, kai akwai kuma munafukan cikin musulmai. Wannan ɓangare guda uku, guda huɗu, su Allah yake nufi da ba sa son ku musulmai. Kuma Shekul Islam Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa rahama, haka ya fassara wannan aya mai albarka. Wato ainihin da yawa daga cikin magabata haka suka fassara wannan aya mai albarka. Ya faɗa game da fassarar wannan da Yahudawa da Nasara da kuma wato ainihin munafukan cikin musulmai. Wasu da yawa daga cikin malaman Alkur'ani masu tafsiri sun taƙaita akan Yahudawa da Kiristoci. Da yawan mu muna son su, amma su ba sa son mu. Wannan ɓangarori guda uku, abin da Allahu subhanahu wa ta'ala kenan yake nufi da ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayz. Allah ya ce qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Wannan aya ce ta 100 da wato ainihin 19 a wata riwaya kamar ta Imamu Warsh, zai iya kamawa 117 ko 18 a riwayar Imamu Hafs, a cikin Suratu Ali Imran, sura ta biyu ko sura ta uku a cikin jeren giyar surorin Alkur'ani mai girma. Fassarar ayar a yare zuwa na Hausa, Allah ya ce ha antum, ga kunan ku waɗannan, ko dai ya zama masu sauraron mu ko waɗanda suke a gaban mu ko waɗanda za su ji mu a nan gaba. Allah ya ce tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuma kun yi imani da littafi baki ɗaya. Alkitab a nan wato ainihin yana ƙunsar dukkan littafan da Allah ya saukar ne, wato ainihin ismul jam'i ne, wato ainihin yana ɗaukar dukkan littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Musulmai duk sun yi imani ki ɗaya. Bismillah. Da haka mu musulmai, mu ya kamata a ce Allah kamar yana gaya mana ne, mu ya kamata a ce mun ƙi su, domin mu mun yarda da littafinsu, su ne ba su yarda da littafinmu ba. Mun yarda da Attaura, mun yarda da Injila, mun yarda da Zabura, irin na ɗan adam, irin na jahilan musulmai, irin na jahilan shugabanninmu. Allah ya ce ga kunan yuhibbunakum, yuhibbunahum wala yuhibbunakum, kuna son su, su kuma ba sa son ku, duk da cewa kun yi imani da littafin Allah da ya saukar ga baki ɗaya. Wa idza laqukum, idan kun haɗu da su waɗannan munafukai ko mushrikai ko Yahudawa ko Kiristoci, qalu amanna, za su ce da ku sun yi imani, za su ce ai da mu da ku duk ɗaya ne.
Ai addini duk na Allah ne, ai Allah ake bautawa. Wa idza laqu wa idza khalau ila wa idza khalau, amma idan sun keɓanta sun koma wajen mutanensu, sun koma isu isu, addu alaikumul anamila min alghaiz, sai su ciza ɗan yatsan su, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce al anamila shine wato ainihin al asabi. Imam Qatada ya ce kuma ana nufin atraful asabi, ana nufin wato ainihin wani kan ɗan yatsa, ba ɗan yatsan duka ba. Idan sun juya muku baya, za su ciza yatsa su ce, "Kai, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a akan waɗannan musulmi." Amma idan kun haɗu a majalisa, ko kun haɗu a teburin shan shayi, ko kun haɗu a wani taro na interfaith ko wani makamancin wannan da yake haɗa musulmi da kirista, za su nuna muku duk abin ɗaya ne, duk ana tare, ai duk addinin, ai duk Allah muke bautawa, ai waɗannan addini. Idan sun juya baya, Allah ya ce za su ciza yatsa suna ina ma su samu dama a kan ku, su karkashe ku, su wulaƙanta ku, su mayar da ku baya. Allah sai ya ce, "Kul," ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yau ce wallahi sai kun mutu da bakin ciki, musulunci sai ya kai duk inda ba ku tunani. Mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Lalle Allah subhanahu wataala masani ne na abin da wato ainihin yake cikin zukata. Da haka ya ku bayin Allah, wannan aya ita ce matashiyar zancen mu a yau. Mata zafi ko kuna inuwa ma zafi, babu sauƙi, babu inda musulmi zai je ya samu sauƙi, babu inda musulmi zai kai kukansa, babu inda yake tunanin ya je ya samu sauƙi, saboda wato ainihin yadda al'umma kafirai da Yahudawa da Nasara da suka taso musulunci a gaba da niyyar sai sun ga bayan musulmai, sai sun ga bayan wannan addinin namu, addinin musulunci, ga mato ainihin abubuwan da muke a kansu na da'awa. Matsalar da muka fi fama da ita, babu shakka matsala ce ta wato ainihin munafukan cikinmu. Aka samu wasu mujahidai, wasu musulmai na ƙwarai masu zuciya irin ta Sayyidina Umar da Abubakar da Umar da Aliyu, suka ɗau mataki nan take suka aika ta zuwa lahira. Allah ya ƙara yardar Allah, yardar Allah ta tabbata a kansu, kuma Allah ya ƙara kare mana jininsu, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su, kuma Allah ya ƙara kare su. Kuma kowa ya sani duk abin da suka yi a shirye muke mu ma mu yi irin wannan. Wai sai aka samu lalatattun munaɗannan munafukan da Ibn Kasir ya fassara cewa abin da ake nufi da wannan ayar akwai munafukan cikin musulmai. Sai aka samu waɗannan munafukan cikin musulman sun fito suna Allah wadai da waɗannan matasan abin da suka yi. Wai waɗannan matasa ba su kyauta ba, waɗannan matasa sun ɗau doka a hannu, sun yi ta'addanci, sun yi zanga-zanga, sun ƙona ta, ba a ƙona mutum, sun kashe ta, bai kamata a kashe. Akwai wanda ya fito ya ce bai kamata a kashe ta don ta taɓa ko don ta zagi wani ba. Wai wani yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine mai albarka. Wai wani yana nufin manzon Allah fa. Akwai wanda ya ce kawai ya za a kashe ta kawai don ta zagi annabi, wai kawai ne. To abin da ya ba mu mamaki shine wannan matar mun gama da ita, ba matsalar mu ba ne mu yanzu ko su sako waɗannan yaran ko kar Allah ya sa su sako su. Wallahi ko ni aka kama ni ko kashe na, idan na kashe wanda ya zagi annabi ban da bakin ciki kuma ban da damuwa, kuma madalla da irin wannan kamun. To ba shi ba ne damuwar mu. Waɗanda suka fito suka yi magana akan waɗannan matasan sun nuna cewa abin da su ba su daidai ba, saboda sun an taɓa ran kafira arniya guda ɗaya. Sai gashi a satin nan, shekaran jiya, mun samu wata baiwar Allah mai kira mai suna Lariya ko Harira, barakallahu fikum, a garin Anambra, jihar Anambra, da ita da yaranta ƙanana su huɗu, wanda duka yaran ba wanda yi shekara 10. A samu matasan inyamurai suka karkashe ta, su mata kisa na wulakanci, su kashe yaran nata huɗu, tana da ciki, suka burma mata wuka a cikin, su kashe ta, su kashe abin da yake cikin nata. Masu son kafirai, masu son kiristoci da Yahudawa suka kasa fitowa su nuna cewa waɗanda ko da wannan matasan sun yi kuskure da suka kai ɗau doka a hannunsu, wannan fa kafirar ita ta fara taɓo musulunci da musulmai. Ba su yi wannan ba, suka fito suka Allah wadai da abin da matasan suka yi don sun kai wato ainihin sun ba wa musulunci da musulmai kariya.
A daidai lokacin da yau kusan sati ɗaya muke magana, ko kwana 4 ko 5 da kashe wannan matar da yaranta ƙanana. Ita waccan matsiyaciyar laifi ta wa musulmai, wannan ba ta wa kowa laifin komai ba. Akan hanya take za ta je gida a kashe ta. Har yau, har yanzu da nake muku magana, har yanzu babu wani babban ɗan siyasa ko sarkin musulmi ko wani gwamna da ya fito ya magana akan haƙƙin wannan baiwar Allah. Munafukai ne ko ba munafukai ba ne? Har yanzu babu. Wata magana take yawo daga gidan gwamnatin tarayya ma, wai ba ma a yadda har yanzu wai shin an kashe ta ma, wai da gaske na bidiyon ko ba gaske, wai ba a ma yadda da gaskiyar abun ba. Bayan gwamnan jihar da kanshi har naira 500,000 ya ɗauka ya bawa mijin matar. Gidan jarida ya buga, an yi jana'izar matar nan da yaranta, wai har yanzu ba a tabbatar da maganar ba. Alfarmar musulunci yasa yake kanta ba. Wallahi duka mun zaɓe ku ne akan waɗannan kujerun don musulunci. Tunda mun gano ba musulunci da musulmai kuke kishin shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai ranar da za mu haɗu mu da ku. Kuma ku kowa ya ji da kyau, babu yadda za a yi a zo a ci gaba da ɗauku 20. Ka duba abin da ke faruwa na rashin tunani tun daga zaɓen delegate da ake yi. Mutane suna nan suna nuna rashin kishinsu ga addininku da al'ummarku, amma mutum zai zo ya baka 10,000 saboda kai ne matalauci na ƙarshe, matsiyaci, ka zo ka zaɓe shi, kuma yana zagin annabi, kuma yana goyon bayan masu zagin annabi. Ka duba baka ga abin da ya san cewa kuma majority musulmai su ne majority a Najeriya, amma duk da haka sai da ya fito ya nuna goyon bayan abin da wannan kafira ta yi, Deborah, daidai ta yi. Bai ji tsoro cewa fa zai yi takara 2023 ba. Amma ku musulmai kuna jin tsoron ku fito ku ba wa musulunci kariya don za ku fito takara. Shi duk da zai fito takara ya san musulmi ne majority, amma ya fifita addininsa, al'ummarsa a kanku. To don haka a kiranmu da al'umma shine a dage, a jajirce, mu yaƙi zaman banza a tsakaninmu, mu yaƙi zama ba karatu a tsakaninmu, karatun duka ɓangarorin guda biyu. Wallahi ba hanya da za mu yi maganin waɗannan in ba mun tashi mun yi karatu ba, kuma wallahi sai mun yi maganin su da izinin Allah. Da haka mu tashi mu yi karatu, karatun nan duka ɓangarorin guda biyu, ba dai boko ai a kwana a tashi. Ai mutum tun da kujerar ba ta uban shi bace, dole zai sauka ko ya mutu wani ya hau, ko ba haka gaskiya bane? Kuma Allah ya riga ya nuna mana su, da masu kishin musulunci da wanda ba sa yi, duk mun riga mun gansu. Amma ya za a yi in dai da gaske ne don an wallahi ya kamata ko kasuwanci kake da kafiri ya gane ranka ya ɓaci akan abin da aka yi wa manzo Allah ya kwanukan nan. Ranka nuna mai ɓacin ranka. Kuna son su, ba sa ƙaunar ku. Mu ne ya kamata mu ƙi su. Mu ba mu ƙi wani abu nasu ba, ba mu ƙi addinin su ba, ba mu ƙi littafin su ba, mu ƙi manzon su ba, ba mu zagi addinin su ba, ba mu zagi Allah su ba. Amma don me sun taɓa namu kuma a ce mu kasa fitowa ya nuna kariyar shi ga manzon Allah? Wallahi sai dai ka je ka yi a ɓoye, amma ka fito ka tallata mana shi, wallahi kai ma sai mun ga bayan ka. Kuma ba za mu ci gaba da zama ana kashe mu ba, kowa ya san wannan. Ba za mu ci gaba da zama ana zubar da jinin mu ba. Ku je ku nemi fassarar ta, ba zan fassara muku ba. Ka je ka nemi fassarar wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Waɗannan ayoyin duka suna na a Qur'ani. Ku je ku nemi ma'anoninsu. Da haka wallahi kowa ya shaida, mu wallahi ba ma son kafiri, kuma wallahi ba ma son arne, ba ruwanmu da shi. Shi sa ni billahi la ilaha illa huwa ban ci haramun ba ne. Ni wallahi ko abincin kafiri ban taba ci ba, ba ni alaka da shi, wallahi ba na son shi kwata kwata. Allah ya ce ba sa son mu, wallahi ba ma son su. Ya kamata ku nuna kishi. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, shi ko haɗa ido da kafiri baya yi. Idan yana zaune kafiri ya taho, sai ya ɗau mayafi sai ya rufe fuskarsa, ba zai iya ido biyu da shi ba. A ce ya akarama kallahu, kallon arne babu kyau ne? Ya ce ya zan kalli mutumin da bai yarda da Allah na ba, bai yarda da manzan Allah na ba, me zan kalla a jikin shi na ji daɗi? Me zan kalla nashi? To wallahi kowa ya shiga taitayin shi, kowa ya iya bakin shi.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.